Assalamu alaikum wa rahmatullahi, 'yan uwa. Daga naku ne da kullum, ɗan uwanku mai son zama lahiya, Peace Ambassador, Ambassador Lupe. Kamar wanda muka faɗa cikin direct ɗin namu da muka yi live, wannan video ta yau video ce mai taken "Dan mi yasa ake son dole sai an yi tawaye a Nijar? Dan mi? Sa'annan suwaye bayan tawayen? Sa'annan miye gurin su? Sannan suwa suke so su yi amfani da su? Da suwa ake so a yi amfani a cikin wannan tawayen?" Bidiyon namu na yau zai magana akan shi. Kafin in shiga cikin bayani na gaba, ina son duk wanda saman ga bidiyon ya tura ta ko ina. Abu na farko shine, na rantsi da Allah, abun alfahari ne a ce kai ɗan ƙasar Nijar ne. Ya kamata mutane mu gane ke cewa ba mu da abin da ya mana Nijar, ba mu da shi. Kai, duk wanda zai zo ya ce ma wani ga makami, ga makami, ka je ka yaƙi ƙasarka, baka da mugun maƙiyi a duniya irin shi. Baka da wanda ya kamata ka yaƙa irin wanda zai ce ma ga makami ka zo ka yaƙi ƙasarka. Jama'a, kada mu manta, kada mu manta cewa wanga sozawan ba su taɓa kashe wani ɗan Nijar ba. Tsaye suke kullum ganin cewa sun kare mana ƙasarmu dare da rana, ko ana ruwa, ko ana zahi, ko ana iska, a tsaye suke akan iyakoki. Saboda mi? Saboda ganin cewa Nijar ta yi tsaye akan ƙahonta. Duk wanga abin bai ishe mu ba. Mutane suna can suna kwance da su da iyalansu, suna Faransa, suna Libya, suna Alger, sun kwashi matansu da ɗiyansu duka sun tafi da su, duk sun tafi da iyalansu. Yanzu so suke kuma su yi unhani da matasanmu wanda ke nan Algeria ko Libya. To ƙaryarku, ƙaryarku ma ta sha ƙarya. Matasan Nijar matasa ne masu hankali. Nan kira na a yau shine, matasan Nijar, kun wuce inda za a ce a yi wasa da hankalinku, a ɗauki bindigogi a baku. Kai jama'a, ku kalli ƙasar Sudan, ku kalli ƙasar Sudan, ku kalli ƙasar Alger da kanta, ƙasar Libya plutôt. Abin gaske shine, c'est très simple. Wani gungun mutane wanda ba su yarda ba suka yi imani, suka yi tawakkali. Dan mi wa shekara 12 da suka wuce ba a ce a yi zo a yi tawaye? Saboda mi? Shekara 12 suka wuce, kun taɓa jin wani cikin mutane ya zo ce kai ku zo mu yi tawaye? Saboda mi? Babu abin da kun kansu, hankalinsu kwance, suna cin arzikin ƙasa. Wadda ka san kana zuwa kana shan ruwa cikin randa, haka suke shan arzikin ƙasa. Hankalinsu kwance, ba su damu da ku ba. Ku kun tafi Algeria, kun tafi Libi, saboda mi? Saboda neman abin da za ku ci da kanku, kuna neman halaliyar ku, saboda kare mutuncinku. An san cewa matasan Nijar, mutanen Nijar mutane ne masu cin halalinsu. Kun tafi kun baro uwayenku, kun baro kannunku mata, kun baro kannunku maza, kun baro kakanninku. Kun je Algeria ko Libya kuna neman abin da za ku ci da kanku saboda ku hidda kanku miya, saboda kare mutuncinku. Yanzu saboda su rasa wannan duk abin da suke, wannan almandahan da suke, su rasa shi. Nijar ta canza, ba irin tana bace ba. An zo an ce duk wani mai ci da almandahana ya koma ya ba muri. Sun rasa wannan mulki, yanzu suke son su dinga yin tawaye. Yanzu da suwa ake so a yi unhwani da matasan gade da shekara 12 ba su taɓa kiran ku ba, ba su ma san inda ƙauyukan ku suke ba, ƙauyukan kuma ba su sani ba saboda ba su damu da ku ba. Yanzu sun kwashi arzikin ƙasa sun koma can. Me suke so su yi? So suke su haɗa 'yan Nijar da 'yan Nijar. Amma kuma mi da ku ake so a yi unhwani. Wanga bidiyon ina yin ta ne akan matasanmu na Nijar, musamman wanda ke ƙetare. Kada ku yarda wani ya yi wasa da hankalinku. Na rantse da Allah, ba ku da babban maƙiyi a duniya irin wanda zai zo ya ce muku kai ga abin da ku je ku yaƙi Nijar. Wai kada ku manta cewa wanga sozawan da kuke so ku yaƙi da su, sozawan ga abokanku ne, sozawan ga uwayenku ne, sozawan ga yannunku ne, sozawan nan ƙannunku ne, sozawan ga sirkin nan ku ne, sozawan ga tare da su kuke nan Maraɗi, nan Nijar, nan Zandar, Difa, Niamey, Tilaberi, Doso.
Sun je sun shiga wanga aikin na soji. Kun tafi ƙasashe neman abin da za ku ci na halal. Wani ɗan iska saboda ya zo ya rasa duk wani abin shi yau. Saboda ya gama sata, ya ci arzikin Nijar, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci. Bai ishe shi ba. Tahiya ta canza. Kiɗi ya canza. Dole rawa ta canza. Yanzu ya za su yi? Saboda su ma yaren Turawa ne. Yaren Faransawa ne. Da ku ake so a yi unhwani, a zo a baku makamai ku zo ki yaƙi 'yan uwanku ƙasarku Nijar. Wanda Nijar inda babu abin da bata baku ba. Billahi allazi rafa'a as-samawati wal ard. Ina rantsuwa, duk wanda zai ce ku zo ku ɗauki makami ku yaƙi ƙasarku ko ku zo ku yi tawaye, wannan mutumin shi an na farko wanda ya kamata ku yaƙa. Sa'an nan ba ku da maƙiyi irin shi. Sa'an nan duk abin da suke suna yin shi a kan kansu. Kansu suke ma. Matasan Nijar, kun wuce wannan wuri, kun wuce inda za a ce wani ya zo ya wasa da hankalinku. Duk muna da labari. Kuna ƙasar Algeria, kuna ƙasar Libya. Kada ku manta cewa kuna da uwaye. Uwayen nan naku jira suke su ga kun musu Nita ko Amana ko Zaina. Amma sai kash uwayen su cewa ka ɗauki bindiga ka koma can, wai so kake ka yaƙi ƙasar ka Nijar. A ganin ku kun kyauta ma uwayen ko kuma kun kyauta ma kanku da kanku? Kai, gida gida ce, da ƙarshe duk wanda ke can ƙetare sai ya dawo gida, amma ka dawo ana tarbanka, ba ka dawo ba ana neman ka. Billahi lazi babu abin da kai gida daɗi, babu shi. Kada ku manta, ina tunatar muku cewa wannan mutanen da ke ganin cewa ku zo ku yi tawaye, babu ɗaya wanda ya bar iyalin shi a ƙasar ga. Babu ɗaya wanda ya bar matar shi ko ɗiyan shi. Duk sun kwasa sun tai da su. Yanzu ku ɗiyan talakawa, mu ɗiyan talakawa ake so a yi amfani da mu. Ana kiran ku kuna Alger, kuna Libya. Kada ku manta kun tafi Libya saboda mi? Ku nemi abin da za ku ruha ma kanku asiri. Ku turo ma uwayen, ku turo matan, ku turo ma kannunku. A'a, saboda wani ƙaton banza, wani ƙaton banza ya rasa mulki, ya rasa wani privilege ɗin shi, zai zo yi amfani da ku. To kun wuce nan wurin. Kun wuce nan wurin. Nijar ba ƙasa ba ce wadda ya kamata a ce ɗan Nijeriya ya yaƙe ta. Ina kira da babban murya ga matasan Nijar. Duk wanda ya ce ma ka zo ka ɗauki bindiga ka yaƙi Nijar, ka ce mishi baka da abin da ya fiye ma ƙasarka, babu shi. Wannan manya-manyan guma-guman masu kiran da tawaye da sauransu, ina tabbatar muku cewa babu ɗaya wanda ya bar iyalin shi a Nijar, babu shi. Duk sun kwasa ɗiyansu, matansu, duk sun kai su Faransa ko Algeria ko Libya ko manyan ƙasashen duniya. Ku ake so a yi amfani da ku, ku za a rena ma wayo? Ku za a rena ma wayo? Da ku, saboda ku ba ku san ciwon kanku ba. Ku ba ku san ciwon kanku ba. Ku za a zo a yi amfani da ku. Uwayenku na cikin ƙasa kuma ana cewa ku yaƙi ƙasarku. Uwayenku suna cikin Nijar kuma ana so a ce ku yaƙi ƙasar Nijar. Sozawan ga abokanku ne, ɗiyanku ne, ƙannunku ne, sirkin nan ku ne, abokanku ne, cikin ƙasa tare ake. Saboda su o'o yau sun rasa duk wani abu da ke musu daɗi. Lokaci ya kai inda mun ce ba magana cin amana a ƙasa, ba magana almundahana. Nijar ɗin ga tamu ce, ba mu da abin da fi mu Nijar. Suke son su zo kutke kutke, dole sai an haɗa mutane, dole sai an yi tawaye. To ina kira da ƙarshe matasan Nijar, ku yi tsaye, ku yaƙi duk wanda zai ce muku zo ku yaƙi ƙasar Nijar. Ba ku da ƙasar ta wuce mu Nijar, ba mu da ita. Ba mu da abin da ya hiye mana wannan ƙasar, ba mu da shi. Sa'an nan matasan Nijar, kun wuce inda za a zo kuma a yi wasa da ku, kun wuce wannan wuri. Kira na shine, ƴan uwana matasa wanda ke Alger, wanda ke Libi, duk wani mai muku tayin ku zo ku ɗauki bindiga ku yaƙi Nijar, ku ce kai za mu yaƙa, kai ne abin yaƙa. Ubangiji Allah ka sai da mana ƙasarmu, Allah ka albarkaci ƙasarmu. Daga naku ne yau da kullum ɗanku mai son zama lahiya, ambassadeur de paix, peace ambassador. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Merci beaucoup.